تبارك وتعالى، نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata na wannan unguwa, unguwar Na'ibawa a garin Kano, a wannan masallaci mai albarka mai suna Masjidin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ɗan uwa ya gabatarwa, insha Allah ta'ala za mu gabatar da makala ko nasiha a gare mu gaba ɗaya dangane da muhimmancin kulawa da tarbiyyar arzikin da Allah ya mana na 'ya'yanmu, don kada su lalace, lalacewa su jawo mana shiga wuta. Burin duk wata 'ya mace bayan ta yi aure ta samu zuri'a ta gari. Allah ya ba ta 'ya'ya salihai na ƙwarai wanda za su zamanto hasken rai da alheri da albarka a gare ta duniya da lahira. Haka kuma su zama amfani ne a gare ta, amfani ne ga al'umma. To amma gaskiya, idan ba ku tsaya kuka kula da abin da kuke haifa ba, to ba inda za a je, ba inda za a je. Kuma ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya, wallahi kuna da matuƙar muhimmanci wajen samar da al'umma ta ƙwarai ta gari. Duk da ba a ɗauke ku kuna da wata daraja ba, mutane ba su ɗauke ku ku wasu ba ne ba, ba a damawa da ku, amma duk wanda ya san shari'a, ya san addini, ya san bai isa ya manta da mace ba wajen kulawa da tarbiyya. Kuma duk ɗan da ya zama wani, insha Allahu akwai tasirin uwarsa ko kuma uwar wani da ta riƙe shi bayan uwarsa ta mutu. Kuma waɗannan 'ya'ya da kuke haifa, ba ku san ina za su je ba. Muna haifan yara ne, ba mu sanya Allah zai da su ba. Yanzu da yawa akwai waɗanda sun zama wasu a duniya, amma iyayensu ba su sani ba, suna kabari suna kwance. Ke dai za ki haifa kawai ki tafi ki bari, amma in kin ba shi kulawa, bai da bambanci da bishiyar da aka kula da ita, aka yi mata bayi, aka ba ta ruwa, aka sa mata taki, aka yi ta mata aski, ta yi ta girma. Wanda ya shuka ta zai tafi ya mutu ya batta, gaba ɗaya mutanen unguwa da mutanen layi za su zo su amfana da wannan bishiya. To haka 'ya'yanmu yanzu, 'yarki da take hannunki ke shayar da ita yanzu, ta cije ki a mama, ki wullar da ita, ta ta miki barna, ba ki sani ba za ta je ta auri shugaban ƙasa, a ba ta dama ta yi ta aiki, ko za ta zama babbar malama ko babbar likita ko wata babba a cikin al'umma, ta ba da gudunmawa lokacin ko kina kabari ko kina raye. Kai, in gaya muku wani abu, galiban 'ya'yanmu ma wasu sun fi mu cin moriyarsu. Galiban mu mutuwa muke mu bar 'ya'yanmu su ci gaba da amfanar da mutane. Don haka ba haihuwar ba, kulawa da haihuwar. Ina farawa da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina tunatar da ku iyayena mata akan muhimmancin ku kula da tarbiyya. Abin da ake nufi da tarbiyya a musulunci shine tanshi'atul muslim wa idaduhu idadan kamilan min jami'i jawanibihi li hayatay dunya wal akhirah fi daw'il islam. Ka gino mutum.
Musulmi, ka tarbiyantar da shi, ka tanade shi, ka yi providing ɗinsa, ka kula da shi min jami'i jawanibihi, ka kula da ɗan adam ta dukkan ɓangarorinsa gaba ɗaya, don ya yi kyakkyawar rayuwa a duniya, ya yi kyakkyawar rayuwa a lahira, kuma amma fi dau'il Islam, a bisa tsari na musulunci. Fi dau'il Islam, a bisa tsari na musulunci. Kin ga da aka ce za a yi tarbiyya, akwai tarbiyyar Turawa, akwai tarbiyyar Yahudawa, akwai tarbiyyar kafirai, akwai kuma tarbiyya ta musulunci. Da haka mu abin da muke magana, tarbiyya ta musulunci muke magana, tarbiyyar musulunci muke magana, ba tarbiyyar wani ba. Shi yasa muka ce ala dau'il Islam. Kyakkyawar tarbiyya da gyaruwar zuri'a abun buri ne na dukkan wani uba. Dukkan wani uba, babban abin da yake buri, babban abin da yake fata, haka duk wata uwa, babban abin da take buri, babban abin da take fata shine ta samu 'ya'yan ƙwarai. Ko arne yana so ɗansa ya zama ɗan ƙwarai wallahi, ko fasiki yana so ɗansa ya zama ɗan arziki, ɗan ƙwarai, ballantana mutumin kirki. Amma na sani cewa inna tarbiyyata amalun shaq, ita tarbiyya aiki ne mai wahala, aiki ne mai wahala. Wa juhdun, wani ƙoƙari ne, yahtaju ila waqt, yana buƙatar lokaci. Tarbiyya ba a rana ɗaya ake yin ta ba, kuma wani abu ne ba sabon abu ba, tsohon abu ne da ɗaɗɗe wanda dama ana yi. Kuma amalun fadil, aiki ne mai falalar gaske. Shi yasa musulunci ya himmata da kulawa da bayani akan tarbiyya a cikin Alƙur'ani, haka akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An yi rubutu, littattafai masu tarin yawa ba kaɗan ba, da suke magana akan tarbiyya ta musulunci da yadda uwa ya kamata ta kula da 'ya'yan da Allah ya bata. Ke ko da baki aure ba, da ke nake, karki ce ai ban yi aure ba, ba da ni ake ba. Gobe za ki aure, jibi za ki aure, gata za ki aure, kina hanya. Ko baki haihu ba, ai an haife ki, wataƙila kuma ƙanwarki ta haihu ko yarki ta haihu, kuma za ki haihu. Yin tarbiyya koyi da annabi ne sallallahu alaihi wasallama, koyi da sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata musulmi su gane yaya annabi yayi tarbiyya, yaya sahabbai suka yi tarbiyya, yaya mabiya sahabbai suka yi tarbiyya. Ba ana koyan tarbiyya ba ne a gidan fim, ba ana koyan tarbiyya ba ne a gidan wasan kwaikwayo, kamar yadda suke ta gaya muku cewa wai suna koyar da tarbiyya ne. Wannan zalunci ne wannan maganar, kuma wannan son zuciya ne wannan maganar. Ana jan mutanen kirki ne a sa su shiga cikin halaka. Bayan tarbiyyar da Ƙur'ani ya mana, bayan tarbiyyar da hadisi ya mana, bayan tarbiyyar da sahabbai da tabi'ai suka yi mana, sai an zo an mana tarbiyya da kiɗa da waƙa da bayyana tsiraici da rawa. A nan ne za a samu tarbiyya? Kun kashe lokacinku, kun kashe idanuwanku, ba abin da kuka fi kallo sai fim. To yaya za a yi ke da baki da tarbiyya za ki tarbiyyantar da wani? Ya za a yi 'yan rawa za ta yi wata tarbiyya? Yau fa an waye gari fa matan aure ke zuwa su kwalliya, su ado, su shiga TikTok, ta bayyana tsiraici, ta cire hijabinta, ta cire gashin, ta cire dan kwalinta, ta bayyana gashinta, tana ɗaukan hoton kanta, tana rawa, tana ɗorawa akan fejinta. Wannan matar fa tana da miji, ba wai ba ta da miji ba. To ina ga wanda ba su da maza? Ainal Islam, ina musulunci, ina kunya, ina mutunci, ina sani ya kamata? Ke da aka ce ki rufe jikinki, Ke da aka ce ki lulluɓe jikinki, ke da aka ce ko hijabi za ki sa, kar ki sa mai ado. Yanzu duk ga kunan gaba ɗaya, alhamdulillah, yan gata ne ku, amma gaba ɗaya yadi mai arha kuka sa a matsayin hijabi saboda ku bi Allah. Duk ba wata wadda ta sa yadi mai tsada, kowa yadi ta sa, Toyobo ta sa, ko Moris ta sa, ko waye ta sa, daga mai ja mai baki iri ɗaya. Me yasa kuka yi wannan? Ai kuna da kayan ado da kayan kwalliya da kayan bayyana jiki, amma saboda shari'a bata ba ku dama ba. To sai wata ta zo ta yi kwalliya, ta cire wannan hijabin, ta cire wannan niƙabin, tana rawa, tana yaɗawa a duniya. Muna baƙin ciki idan muka ga irin wannan. Yau yara 'yan mata, yanzu nan waya ta nan na buɗe Facebook, abin bai da kyan gani. Wance ta yi ado, wance ta yi kwalliya, sai ka ce ke kika fi kowa kyau. Ba ke kika fi kowa kyau ba. Duk abin da kike gadara kina da shi, wata ta dama ki. Duk abin da kike ganin kina da shi, wata in an ganki aka ganta, binne ki za a yi ke, ba labarin ki ko meye kuma. To wai irin waɗannan su ne yau za a aure su zo su yi tarbiyya? Ke da uwa ce mai jikoki da tattaba kunnunan da shekaru masu zuwa, kin lalata budurcinki, kin lalata yarintarki. Ana kiranki ki zo ki ba Allah ki shiga aljanna, kina gudun mu, kin mai da mu abokanan gaba, kin mai da mu maƙiyanki. In an yi wa'azi ba kya so ki ji, in an kira a zuwa yi wa'azi ba kya zuwa. Kin fi himma da ƙoƙari a gidan kiɗa da gidan rawa da gidan biki. Kina kyamar hijabi, kina kyamar suturar musulunci. Haba yar uwa, sai yaushe zaki farka daga wannan bacci? Idan an je gidan biki an gan ku, ba za a ce kun taɓa samun tarbiyya ba, kamar ba ku ba. Akwai wani gidan bikin da wata take gaya mun, tace wallahi malam, idan ka je daga gate za ka cire hijabi ka jefar da shi. Doka aka kafa 'yan bikin, kar wacce ta yadda a bakin gate, no hijab here. Ai da yake arna ne su, kwando aka ajiye, kwando malam, kwando. Kina zuwa zaki yaye wannan hijabin naki ki jefa shi, kowa ta bayyana abin da Allah ya bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka shiga aka yi kiɗa aka sha rawa, kuma maza ƙatti balagaggu ana ɗaukan hoto. A je a yada, mai neman ki a aure ya ganki kina rawa. A yada, ubanki, mahaifinki ya ganki, ko babanki yana kabari aka nuna masa abin da kika yi, kin ci amanarsa. Kuma duk yadda ta ci amanar iyayenta ba za ta gama duniya lafiya ba. To kan mu zo muna ta wahalar tarbiya tarbiya, wanda za su yi tarbiyan su kansu suna buƙatar tarbiya. Kun ƙaurace wa Ƙur'ani a gidajenku. Ƙalla ka samu matar da zaga tana kunna Ƙur'ani tana saurara don neman albarka a gidanta, sai kiɗa da waƙe-waƙe. Ƙur'ani, duk inda ake karanta Ƙur'ani alheri albarka yake sauka. Yanzu ba kya so gidanki Ƙur'ani ya rinka ya albarka ta sauka, amma ba za ku kunna ba, sai kiɗa sai waƙa. Wayoyinku a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye, kamar ba ku taɓa jin wa'azi ba. Kullum malamai suna ta wa'azi, a yi tarbiyya, a kula, a kula. Wai me yasa muka damu da ku ne mata ake ta muku wa'azi? Saboda 'ya'yan da kuke kulawa da su. Mace ɗaya za ta iya haifar da iri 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 iri, 'ya'ya 'ya'ya 20, 30. Dole mu kula da ke. In kika lalace mun shiga uku, 'ya'yanmu sun lalace. Al'umma tana cikin wahala saboda ku wallahi. Nema ake gaba ɗaya abin da tarbiyyar musulunci a cikin gidajenmu gaba ɗaya. Kaman ba mu taɓa karanta aya ba, kaman ba mu taɓa karanta hadisi ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hali da al'umma take ciki a yau, fannaziru liwaqi al-ummati al-islamiyyah al-yawm Duk wanda yake lura da halin da al'ummar musulmi take ciki yau, wallahi zai ce dukkan nau'i na halaka, ƙofofin halaka sun tunkaro mu. An ci mu da yaƙi ta hanyar tarbiyya, kuma ta inda suka fara yaƙar mu, malam, suka ƙwace mana gidajenmu a hannunmu. Gidajen musulmi yau ba sa hannunsu. Yanzu kun fi sauraron 'yan kaɗe-kaɗe da 'yan waƙe-waƙe da 'yan raye-raye da waɗannan 'yan talabishin da TV da waye, kun fi sauraron su sama da ku saurari mazajenku da malamanku. Ina ana ta shirye-shirye na halakar da ku a rediyo, ba ku gane ba. Ana ta shirye-shirye a talabishin na halakar da ku. Ku biya kuɗinku, ku saka kati, kuma ku ɗauki halaka. An zaɓi lokaci mai tsada, lokacin da aka tabbatar yara sun tafi makaranta, mai gidanki ya tafi, ba kowa, sai a kunna miki a rediyo ki zauna ki ta ji. Nutsuwar da kuke kuna sauraron wannan shirye-shiryen da ake da Hausa ana muku bayani, wallahi ba kwa nutsuwa idan ana wa'azi. Akwai wadda ba ta bari ba ta fashi, ba sai na kira sunan shirye-shiryen ba. Akwai na ji yau ɗin nan an saka, za a saka, an saka, akwai wanda za a saka an jima, akwai na kallo. Za ku yi bayani. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Abinda kika ji, abinda kika gani, abinda zuciyarki ta kulla miki kika aiki da shi, sai an tambaye ki akai. Ki ji da yawa, ki gani da yawa, ki saurari kaɗan ko da yawa, ko me sai an tambaye ki. Shi yasa hisabi ba wasa bane, tsayawa gaban Allah wallahi ba wasa bane. Ina miki magana saboda wannan yar da take hannunki amanar Allah ce. In ke kin lalace, to kake lalata mana yar mu a hannunki ko dan mu a hannunki. Ana yin tarbiya ne don a koya wa yara tahammul ash-shada'id wal masa'ib wal fitan allati qad yuwajihuha al-waladu fi mustaqbali hayatihi. Yaya za ki tarbiyantar da ɗanki da zai iya jurewa da dukkan masibu da dukkan bala'ai da fitintinu na zamani? Yaya zai iya kaucewa fitintinu? Ya zai iya kare kanshi? Ya za ta iya kare kanta? Yaudara kaɗai ta ɗa namiji ta ishe ki bala'i akan yarki budurwa da ke da ita. Yaudaran maza a yau, karki mamaki wanda zai yaudare ta ɗan islamiyyar su ne. Yanzu farautar ya mace ake, yadda kika san ana in an ga ɓera ko gafiya ana bin sa da duka za a buge shi. Wallahi duk wanda ya samu dama, sai wanda Allah ya kare, ga ya mace sai ya lalata ta. Ban yi muku maganar faɗe ba. Muna da cases ƙananan yara, yarinya ki ƙarama shekara 6, shekara 7, sai a mata faɗe. Har ɗan yatsa mutum zai ɗauka yatsa ya rinka sa yatsansa a gaban yarinya ƙarama yar shekara 6, shekara 7. Wataƙila yarki ce kuma mai, wataƙila mai wanki da gugan gidanku ne, baki sani ba. Wataƙila almajirin gidanki ne. Hajiya, kin saki jiki, kin manta zamani ya canja. Yarinya yar shekara 6, 7 ba a ƙyale ta ba, saboda mun kashe tarbiyya a gidanmu, ba mu da kula. Akwai matar da za ba ta da kula da 'ya'yanta. Wata uwa, yarinyar ta karama yar nursery school, ta ce mata, "Mama, ni fitsari in na zo fitsari zafi nake ji, zafi nake ji." Ta ce, "Me?" Ta ɗaga yarinyar nan ta buɗe gaban ta gani, sai ta ga alamar tsagwa-tsagwa, jini-jini. Ta sa ta a gaba tana mata tambayoyi, sai gashi ashe wani ne ya yi mata faɗi. Kina kwance kina bacci, Nawa ake samun mai gadin gida ya wa yarinya fyaɗe ƙarama? Nawa ake samun almajiri ya wa fyaɗe ƙarama? Wallahi, wallahi akwai kes ɗin da aka kamun yaro, ki ji da kyau, yaro a gida, ƙannansa yara ƙanana, yaro namiji a gida, ƙannansa yara ƙanana mata yake wa fyaɗe. Kuma da kansa ya buɗe baki ya faɗa, ya ce abokinsa ne koya masa a makarantar boko. To wai yau ina aminci yake? Baki gane ba? Yayanta uwa ɗaya uba ɗaya shi yake ɗaukan ta ya kwantar da ita ya mata fyaɗe. Wani abun bakin ciki, yaron da aka yi hira da shi aka ce ya aka yi kake wannan abun, har ya iya kwaɓe yarinya ƙarama 'yar shekara 7, 8, 9 ya kwanta da ita. Sai ce gani ya yi da mamansa da babansa suna yi. Kin san wannan me ya faru malam? Rayuwa ce irin ta yau ta rashin tarbiyya. Mutane suna haɗa ɗakin kwana da su da 'ya'yansu masu wayo. Ɗan wannan zamani kuwa yana gane abubuwa fiye da yadda ke tsammani. Ya ce bai zai ɓoye ba, gani ya yi suna yi. Da aka yi zo yake gwadawa da ƙanwarsa. Akwai wanda kuke koya musu a fima-fiman da kuke kunna musu. Akwai wanda suke koya a katun ɗin da kuke kunna musu, a katun, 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 katun da kuke kunna yara. Da yawansu akwai wanda ake koya yara zinace-zinace a ciki, da koya musu kiristanci a ciki. Ai ba zama kuke kalla ba, ba yara kuke ba, ku tafi kicin ba ku san abin da suke ɗauka. Yaro yana da bala'in riƙe abu, ya gani yau, gobe ya gani, ya makale a kwakwalwarsa, kafin a raba shi da shi za a sha wahala. To yau idan har ɗanki na cikinki baki da aminci a kansa, akan ƴarki mace, to da wa za ki yadda? Ki yi haƙuri, muna magana ne akan tarbiyya ko? Akramakallahu, akwai kes ɗin da aka kawo mun, yarinya take kuka, ta ce ubanta yana neman ta. Ai wannan malamin ya gaya muku magana guda ɗaya, ya ce muku duk bala'in da ake ciki a ƙasar nan za a gama kewaye a je a dawo, sai an dawo kan tarbiyya. Uba ne yake neman ‘yarsa budurwa, ya kori uwar, suka yi rikici, ya ce ‘yar ta dawo ta rinka kwana a ɗakinsa, ya mai da ita matar shi. An saka rana aurenta, ya ƙara shekara guda, ya ce kuma in ta faɗa sai ya kashe ta. To da wa kike da aminci? Ke ƙasar zuciya, rashin imani. Kuma ku mata ku ne abin tausayi. Duk wanda kika bari ilalata ki, ya cuce ki, ya gama da ke. Rashin tarbiyya jaka ce mai faɗin gaske. Wata ta yi min fatawa take cewa saurayinta ne, sun yi shekaru suna soyayya da shi, har an saka lokacin aure. Amma wallahi malam, sai da ya bi yadda zai ya yaudare ta a cikin gidan ubanta, ya je kwanta da ita, ya lalata da ita. Kuma bayan ya gama ya ce sai an jima, ba aure. Ai galiban ke ki riƙe ki gani, duk namijin da kika bari yana lalata da ke kafin ya aure ki, insha Allah ba zai aure ki ba. Ai tsiyarsu kenan ai. Ita kuma wahuwa ta saki jiki, ai an saka ranar aure, wannan namijin ai ko gobe za a ɗaura aure, ban da garanti a kanka. Wata ta ce in ya zo zance sai ta kama ni, sai ta jawo ni, sai ta ce a'a, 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 tana jan jiki, tana a'a ka bari sai an yi aure, a'a ka bari sai an yi aure. Yayi ta faɗa, ya ta faɗa, ta ce kai haƙuri. Haka suke yi, tsiya ta ku 10 da 100 30 ɗin banza. Ce malam, na rasa abin da yake damuna, duk wanda zai zo nema na sai ya nemi ya lalata da ni, kamar ni ce autan mata. Ba su da kirki. Da zaurawa da 'yan mata ba wanda aka bari. To wannan shine abin da muke tsoro ya faru, kuma yau gashi nan yana faruwa. Duk macen da ta fara zuwa ta je ta yi zina, ta shiga uku. Kin shiga uku. Kina buƙatar In ma kin yi ɗin istighfari, babban istighfari kafin Allah ya yafe miki. Kuma tsiyar an faɗa, man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda izina sai an yi zina da shi, wallahi ko da a katangar gidan shi ne sai an yi zina da shi, sai an yi zina da yarsa. Duk tsiyar da zaki hajiya, ko ki da yawa ko ki kaɗan, ki zubar da hawaye, ki tuno wannan 'ya'yan da suke gaban ki suke rarrafe da wanda suke tafiya da masu zuwa nazire da firamare. Na rantse da Allah su kike yankawa tikitin tsiya. Ai illar lalatar mace in dai ta yi to sai 'ya'yanta sun yi. Idan ubanta ya zo yayi, kika bar ubanta mai neman mata ne, kin ta wahala, yarki tana zuwa makaranta da hijabi da niqabi da karatun Qur'ani da hadda da waye, ubanta kuma yana zuwa yana lalata 'ya'yan wani. To wallahi ku 'ya'yanku ba shafafu ba ne amai, sai an rama. Ba wai ki bashi yana ta tsiya wai ki ce eh kai ka jawo kanka. 'Ya'yanku wannan tarbiyyar da ke wallahi sai ya shafi 'ya'yanki. Wata da na gaya mata haka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi, sai ta fashe da kuka. To ɗaya daga cikin illar auren mazinaci kenan, mara tarbiyya, miji mai neman mata. Yau kuma neman matan mazan nan ya zama ruwan dare, wayoyinsu ba kyan gani. Kina ganinsa da mutunci, wallahi mijinki in dai zaki duba wayarsa sai mutuncin sa ya zuba idanki. Shi yasa muke cewa kawai ku daina duba wayoyinsu, saboda in dai zaki duba sai kin ga abin bakin ciki. Kalla wallahi tallahi baki samu namijin da yake da alaka da mata a cikin wayoyi ba. Malama, namiji fa zai iya kwanciya akan gadansa fa, gadansa zai kwanta, wallahi yana chatting da wata matan banza, ke ya barki kina ta munshari kwar kwar kina ta bacci. Ko jiya sai da wata tace min, tace ni abu yana ban mamaki, sai in tashi ƙarfe 3, in na juya sai na ga mai gidana yana ta abin nan, in na hango sai in ga hoton wata mace suna, ashe video call suke, ya sa microphone suna wannan, ke kina kwance a bayansa saboda ya gama rena miki hankali, ya reni miji ya rena ki ne a kwance akan gadonki yana hira da wata. Ta ce malam idan ya gana gane sai jefar da wayar, me kaza kaza. Malam jiya wata ta ce kai haƙuri, kai haƙuri, na ga kamar na ɗan gigita ka ne kaɗan wallahi, a shi kana sane abin da ke to. Wallahi abubuwan ba su da daɗin ji. Ta ce malam a banɗaki na kama mijina sai ya shiga da waya, baya bari a taɓa masa waya, in ya shiga banɗaki sai awa 2. Ashe chatting suke yi, wai akwai wani chatting da ake yi da maza da mata, chatting ɗin zina. Ta ce malam bai fito ba sai da ya wankan sallah. Na ce me wankan sallah? Ta ce wankan janaba. Ga matarsa ta sunna, ga ɗakinsa, ga gidansa, amma zai shiga ban ɗaki da wayarsa. Me alaƙar namiji ya rinka shiga ban ɗaki da waya? Ashe sake jiki suke si komai, ni ina can ina birgima a gado ina jiransa, ashe yana harka da wata a banɗaki. Wata ta ce na kama mai gidana a cikin banɗaki da yar aiki na. Malam kana jin lalacewar tarbiyya ko? Wannan duk a cikin gidajenmu ne. Na kama mai gidana a banɗaki da yar aiki na. Ashe yar aikin ki ma ba a batta ba. Shi yasa ina faɗa ina maimaitawa, duk wacce take da ɗan ƙaiƙayi a gidanta akan mai gidanta, karki yadda ki ɗauki yar aiki budurwa, nemo masa tsohuwa tukub ki ajiye. Allah Allah kuwa, ai ba ina kashe kasuwar 'yan aiki 'yan mata ba ne. Na ce muku duk wacce ba ta da tabbas, dan komi yana iya faruwa. Ko a satin nan wata tamun waya ta ce wallahi malam yau yar aiki na, yar goge-gogen gilas ɗina, yar wankin banɗaki na, yar yiwa yarinya ya'yana wanki da guga, yau ita ce kishiya ta, malam ka taya ni bakin ciki. Tuntunin ya gama ya aure ta, kina shirme. Shedan sai ya sa masa sha'awar ta sama da ke wallahi.
Ba su da garanti mazan wannan zamanin, ba su da tabbas. Nemo tsohuwa tukub daga ƙauye mai cin goro tana ɓata bakinta ɗin nan, kuma kakki bata ta rinka wanka kullum. Eh, ita ma tsohuwar ta rinka zama furtuk. Eh mana, ai haka ake yi, ai ki maganinsa. Wata ce, ni fa malam ban gane ba, duk da na zo in na abinci yana dawowa gida, abin da yake fara tambaya sai ce ina wance? A'a, ta ce kamar yaya? Yar aikin yake tambaya. Ita da bata gane ba sai ce na aike ta unguwa. Yaushe za ta dawo? A'a. In zai tafi sai yarinyar ta ɗauki jaka, ke kin ɗauka aiki take miki, sai ta raka mijinki, ta gaba da ke. Allah ya san me suke a sauran ƙofar gida. Ba a yi, ai yanzu riƙewa ake, bumper to bumper, man to man ake. Ƙwarai kuwa. Malam ya zan yi? Ce kin sa abin da zaki masa? Ta ce a. Na ce na farko, idan a gidanki take kwana, ki kore ta, ki ce ta daina kwana a gidanki, ta koma gidansu ta rinka kwana, za ki rinka bata kuɗin mota. Na biyu, ki duba mijinki ƙarfe nawa yake fita, 10 yake fita ko 11, sai ki ce to ba za ki zo aiki ba sai azahar. Lokacin ya nuna a kasuwa, ya daɗe a ofis. Karfe nawa yake dawowa? Eh, ai da yayi la'asar, bayan magariba ko dab da magariba yake dawowa. Tun da la'asar da ta yi la'asar, ki ce kin gama aiki, tafi gidan iyayenki. Ta gama miki aikinki da komai, mai gidan baya nan bai ganta ba, kin huta. Amma maganar malam, mutanen nan ba su da aminci. Yanzu fa ta kai fa ma mace fa za ta kawo yarinya kanwata budurwa, uwa ɗaya uba ɗaya, billahi azimu mijin sai zo yana neman kanwata ta. Ba su da aminci. Duk me ya jawo mana wannan? Rashin tarbiyya. Ita kanta yarinyar kanwata ki mai cin amana, yaran ba su da garanti. Kar ki ɗauka wai kanwarki ne, wallahi sai ta ci amana ki, sai ta kore ki ta auri mijin. Akwai kes ɗin da na yi ma, ita yarinyar muna magana da ita, kanwar ma muna magana, tana cewa yanzu fa malam fa cewa ta fa za ta aura mijina. Na ce iyayenku ba? Suka ce wallahi ba su ce komai ba, kuma ya ce wallahi tallahi sai ya sake ni aure ta. In za su tafi sayan magani sai ce zo ki raka ni, kanwarta ƙwarai. In zai je wani guri sai ɗauke ta, kina nan kina shirme, ki samu tsumagiya ki zane ta, shine daidai ɗinta. Ta zo ta ƙwace miki miji kina zaune. Duka wannan tarkacen soki burutsun me yake faruwa? Rashin tarbiyya. Ai tun da kuka bar tarbiyya tun a gida, tun alfijirin tarbiyya, to za ku san me za ku girba. Tarbiyya ita take sa yaro ya tashi ya ɗauki nauyin da aka ɗora masa na ilimi, na kula da 'yan uwansa, na kula da girman iyayensa, na amfanar da kansa, naf'u nafsihi wa naf'u mujtama'ihi wa naf'u ummatihi. Ya zai amfanar da kanshi, ya zai amfanar da jama'arsa, ya zai amfanar da al'ummar da yake rayuwa da ita. Duk wannan a cikin tarbiyya uwa take koyawa ɗa. Na ce ku kula da tarbiyya ne saboda akwai kuma masu ɓata tarbiyyar. A talabishin ɗin da kuke nuna musu akwai masu ɓata musu tarbiyya. A rediyon da suke ji kullum, duk wani shiri da ake a gidan rediyo akwai hidden agenda, ajandar da take a ɓoye ta ciki, akwai ta bayyane, ko na ji ko na kiɗa ko na waƙa ko na wani abu. Duk wani abin da ake na littafin boko da ake koya wa yara akwai manufofi a cikinsu. Duk wanda zai littafin turanci ko social studies ko civic education ko mathematics ko arithmetic ko duk wani littafi da ka sani, in za a yi shi akwai wata ajanda, akwai wata manufa mai ake so a cusa wa yaro a ciki. Mutanen kirki suna yin nasu a ciki, na banza ma suna yin nasu a ciki. To ke uwa da kike haihuwa da kike naƙuda, to ke meye manufarki? Ke baki da manufa sai haihuwa, sai naƙuda, sai riɓi-riɓi tara ciki, riɓi-riɓi duk wata 9 kin yi ciki, ba manufa? Ke ki daina dariya fa, ba da ke nake ba.
Na ga 'yar guntuwar yarinya ne tana ta dariya. Ke baki ma san me ake ciki ba tukuna. Ko ake ƙoƙarin karewa, ake taimako. Suna yaƙar mu, maƙiyanmu suna yaƙar mu ta hanyar tarbiyyar 'ya'yanmu. Akwai cututtuka yau da suke yaɗuwa a cikin wannan al'umma, wallahi saboda rashin kulawa ne da tarbiyya. Ta hanyar zina ake samun su. As-sufur wa tabarruj, shaye-shaye, mu'amala da maza, mu'amala da mata, mata su nemi mata 'yan uwansu, maɗigo, luwaɗi, namiji ya nemi namiji ɗan uwan shi. Ku ji ɓarnar, namiji ya nemi mace ko mace ta nemi namiji, zina. Mace ta nemi 'yar uwarta mace, yau ana yi barkate. Maɗigo, ita ba za ta je wajen namiji ba, amma ita tana da mazajenta a cikin mata. Yau har mata da miji ake tsakanin mata, har saurayi da budurwa ake tsakanin 'yan mata. Kawai yarinya budurwa za ta ce wance ita ce saurayina. Bala'i. Yarinya budurwa yau za ta ce wane, sai ta faɗi sunan ƙawarta, ta ce wane ita ce mijina. Kuma za su je su duk abin da ɗa namiji yake yi wa mace za ta yi mata. Yau ina za mu sa kanmu? Waye za mu aminta da shi yau? Wata ɗaliba ta kira ni a waya ta ce, malam ka taimaka mana, za ka yi mana arziki. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam yarinya ce ƙarama gashi ta kawo, ta ce kishiyar uwarta tana neman ta. Na ce kamar ya nema? Ta ce nema sosai, maɗigo. Ta ma tallata mata, ta ce in kin girma ba ma sai kin yi aure ba, yanzu akwai hanyar samun kuɗi da ƴar uwarki mace ma ba ɗaukan ciki ba komai, za ki samu biyan buƙatarki. Kuma yarinyar ta turo ta ce ga abin da ake mata. Na ce ina uwarki? Ta ce uwata ta mutu. Ina babanki? Ta ce mai tafiya ne sai wata 2 3 baya nan. Da haka matar ubanta ne take kwana da ita. Ina uwarta? Saboda uwarta ta mutu. Kin ji wani bala'in kuma. Barna fa daga nan sai mu kai har magariba. Kishiyarki abokiyar zamanki baki da tabbas, saboda in bata samu tarbiyya mai kyau ba za ta je ta koyo wasu ɗabi'u marasa kyau kuma ta shuka miki bala'i, ki mutu ki bar mata yaya ta lalata su. Baki gaya wa babanki wata ce wallahi babanmu yana son ta, in na gaya masa ma duka na zai ce ƙarya nake masa. Kun san akwai iyayen da a gigice suke akan matansu, ba a iya gaya musu abu, ya gigice ta tsaye shi, ta shanye shi ko ta tsafe shi. Kai min arziki ka taimake ni. Yau a gidan biki akar makalla, a gidan biki mata suke tallata harkar maɗigo, lesbianism and lesbians. Akwai yarinya ƙarama da na same ta, aka kawo min kes ɗinta tana wannan abun. Ƙarama ko shekara 20 ba ta kai ba, ta ce malam ba abin da ba na yi. Ta ce ina zina ina neman mata. Wallahi Allah shine shaida, da ƙafa da hannuna na tsamo ta daga cikin bala'in da take ciki. Na je har inda ake lalatan da ita, hotel ɗin da aka kama mata da mota cikin dare. Na ce bari in nemi jami'an tsaro mu tafi, mu je mu yi jihadi. Haka na je na ɗauko yarinyar nan da kayanta, ƙaramar yarinya, tausayinta da na ji. In ta yi wannan harkar ba ta samu ba sai ta nemi mata. Kuma zuwa ta take tallata wa kanta wa 'yan uwanta mata, wance ina son ki, anti wance, anti wance. Ki ga yarinya karɓa tana matsanki, tana shiga jikinki, tana kaza, ba mamaki an dura mata wannan guban ne, tana talla ne. Yaya zaki, yaya aka yi kika yi wannan? Ba a kula da ita ba a gidansu.
To malam, mata ne haihuwa suke ta yi ba kula. Ta haifa ta zubar, ta haifa ta zubar, ta haifa ta zubar, musamman masu kashe-kashen aure. Ta haifa a nan, but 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 but, ta zubar, ta yi gaba, ta ƙara wani ya ji, but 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 but, ta haifa ta zubar, ta daɗa tafiya, but but but, ta daɗa haifa ta zubar. Haba malama. Mutuwar aure bai da daɗi, amma munin mutuwar aure shine wadda ta kasa yaya. Wasu akwai albarkar haihuwa, yadda kika san wake in an shuka shi nan da nan in ya sha ruwa sai ya tsiro. Duk inda ta je ta aure, shekara ɗaya yayi yawa ta haihu ta ajiye musu da ga ta da shegiyar masifa da rashin haƙuri. To irin wannan su ne abandoned children, yaran da aka yi abandoning ɗinsu, aka zubar da su. Kin tafi kin barwa kishiyoyi ƴarki a can, tun tana ƙarama ta zama budurwa, ba uwa a gida, uba ya tafi kasuwa, uba shagalallen uba, uba rafkananne, uba mara kula. Kin tafi kin bar yarki can, kin yi aure, wa zai yadda ki ɗauko masa ya budurwa ki kawo masa yar wani? Ba zai yadda ba. Babanki ba da ƙarfi, gidanku ba wurin kwana. Me yasa baki da tunani ke? Me yasa zaki ta kashe aurenki ba kya tunanin me zai biyo baya? Kin haifa kin bari. Wata ta zo ta yi min, wallahi malam zan kashe auren nan, wallahi malam ni kan ba zan iya ba. Na ce dakata tukunna, 'ya'yanki nawa? Ta ce ina da 'yan mata sun kai bakwai. Na ce a'a, ni ba zan ba da wannan fatawar ba. Na ce in niƙa ki yake a injin niƙa, ki haƙuri saboda albarkacin 'ya'yanki, ki ɗauka baki da aure, ki ɗauka baki da miji, kawai ki kula da wannan 'ya'yan. Ina tabbatar miki in kika kuskura kika bar 'ya'yanki 'yan mata guda bakwai kika tafi wani gida, wallahi ba za ki ji daɗin auren ba. Baƙin cikin da za ki girba a sabon gidan da kika je kika yi, ana baki labarin me ake da 'ya'yanki a wancan gidan da kika bar, wallahi bai zai hana ki ji daɗin mijin da kika aura ba. Idan tuwon nama yake baki miyar kwai. Amma mata ba kwa ganewa. Sai ki zo kin tara 'ya'ya ƙanana, musamman 'yan mata, sai ki zo ki kashe auren ki ki fita, su zo su faɗa hannun wata kishiya ta ta musu bala'i, ta lalata su. Wallahi malam, akwai kes ɗin da aka kamun, matar gidan take hana yarinyar ta yi aure, take hana su samari. Idan mutum ya zo gidan neman yarinyar budurwa, kyakkyawar yarinya mai nutsuwa, yar islamiyya mai kulawa, wallahi da an aiko da ta ji labari ana nema, sai ta aika ta ce a gaya wa saurayin nan fa da yake neman ta, yarinyar nan fa mutumiyar banza ce. Kin san me? Zafin kishi, ta kori uwar yarinyar, kishin uwar yarinyar ya dawo kan yar. Wallahi har hana 'yan mata aure suke wallahi. Kuma shi uban a kiɗime yake, ba zai iya sauraron 'yar ba. Duk wanda ya zo, yarinyar ta ce duk wanda ya zo ita take koran shi. Akwai wanda kuma ta ce wa 'yar kishiyarta budurwa, ta ce wallahi kin ganki, in kin ga kin yi aure a gidan nan, to su bebi da momi da wace ce sai sun yi aure kafin ki. Kuma ita ce babba. Kun san laifinta? Uwarta ce ta mutu, ana rikici da uwarta, Allah ya ɗauki ran uwarta mutu, ta zama ita ce babbar budurwa a gidan. Da haka ita ake ta zuwa ana nema, sai ta hana, ta ce ba za ta yi aure ba sai 'ya'yanta sun fara yin aure.
Abin ya dawo kanta.
Malam, waɗannan mutanen malam abin tausayi ne mata. Rayuwar mata abin tausayi. Ka ga yarinya malam budurwa iyaka, ita kuma wannan wata ta girma, ta haddace Ƙur'ani, ga hijab, ga niqab, ga kamewa, ga ilimi, kai har ma ta fara koyarwa a makarantar islamiyyar unguwarsu. Ka san me hana ta aure? Ita kuma uwarta ne uban ya mutu ya tafi ya bari, sai ta kama neman maza. Babatta, uban ya mutu, ku bani sauti malam. Uban ya mutu, yarinya uba ya mata tarbiyya, mata komai, ita kuma uwa ta kasa haƙuri, sai take fita, sai maza suke zuwa mata. Da haka duk wanda ya zo neman yarinyar sai makota su ce kai, wannan fa uwarta maza suke bi. Yarinya ta ƙi auruwa, kuma yar islamiyya mai hadda Ƙur'ani. Yanzu wa ya jawo mata?
Rashin tarbiyyar uwarta. Har yanzu baki gamsu ba, za ki nutsu ba. Na gaya miki kina da muhimmanci a rayuwar nan. Mace guda ɗaya idan ta lalace, masifa za ta jawo al'umma. Ki mutunta kanki, ke ɗin mutuncin kanki ba ke ke kaɗai ba ne. Kar ki bar sharri wa 'ya'yanki da jikokinki. Lalacewan uwa zai hana 'yarta budurwa mai kamewa da kamala auruwa. Dan duk wanda ya zo aka ce uwar ba ta ƙwarai ba ne, zai ce ba zan iya ba. Wa ya cuce ta? Wata. Ku kula da imanin 'ya'yanku, a tarbiyatul imaniya. Ku kula da ɗabi'a, halaye na 'ya'yanku da kuke haifa, a tarbiyatul khuluqiyya. Ku kula da lafiyar gangan jikin 'ya'yanku, kar ku bar 'ya'yanku su rinka cin abin da zai raunana su, ko su yi abin da zai illata musu ido, ko su yi abin da zai illata musu rayuwa, ko su yi wani abu wanda zai cutar da su. Al-tarbiyatul jismiyya. Ki daina barin kananzir a kicin, kina da yaro mai rarrafe. Ki daina barin dutsen guga a falo an jona, kin kashe socket. Yaro ƙarami yana rarrafe zai iya zuwa kina wanka ya je kunna wannan socket din, ya kama dutsen gugan ya dora a jikinsa ya kashe kanshi. Ki daina barin reza a falo. Ki daina barin allura a fili. Ki daina zuwa kina fesa fiya-fiya kina ajewa akan windo. Yaro zai ɗauka, ya ga uwarsa tana fesawa, ya ɗauka ya fesa. Ki daina zuba kananzir a robar faro. Ki daina zuba kananzir a robar lemo. Ya ga robar lemon ya haddace lemo ne, da haka da ya rarrafa ya tafi sai ya ɗauka lemo ne, sai ya ɗauka sai ya sha. Akwai ɗan da ya je sha kananzir ya cika cikinsa, ya ɗauka lemo ne, ba hankali ba wayo. Maimakon da ya ji ba ɗanɗano, maimakon da ya ji ba ɗanɗano ya bari. Ina akwai matar da ta je ta haɗa shinkafar ɓera, shayin ɓera, maganin ɓera da ake zuba wa ɓera ya sha ya mutu, wai ta ajiye wa ɓera. Ta tafi aiki, mai gidanta ya tafi aiki, ƙananan yaranta 'yan nazari sun dawo, yana jin ishirwa, kawai da ya ga wannan ruwan sai ya ɗauka ya sha, sai kama birgima a falo, kafin ta dawo ya mutu. Ta ta kuka, ta ta kuka, ta bugo waya, waya za a yi? Na ce kin yi kisan kai ƙwarai kuwa. Wannan ma malam wani karatu ne mai zaman kansa, wata tarbiyya ce mai zaman kansa da ya kamata a yi wa mata lakcoci ba ɗaya ba ba biyu ba, akan sakacin da kuke da shi, ba ku da kirki. Ko mutum ya zo ya gina gida, ya wani bene, ya zo wani ƙaramar rila, yaro je faɗo. Kwanan nan aka ce ma wani yaro ya rikito daga kan bene ya faɗo. Na ce ya aka yi kuka yi rila ƙarama da ɗan ƙaramin yaro zai wai rikitowa ya faɗo, yana faɗowa ya fashe ya mutu. Yaro mai rarrafe a zo a bashi ya gangaro ta bene, ta ka zai tafi rugugum rugugum, kafin ya ƙaraso ya faffashe bene. Malam ba sa kula, sakaci. Mata akwai sakaci na auka, kuma ba a isa musu magana ba. A kunna maganin sauro a ɗakin yara, yaro yana birgima ya ɗauki mayafinsa da bargonsa ya ɗora akan maganin sauron nan, kafin a je ko ina maganin sauron ya kama mayafinsa ya kama da wuta, ya zo ya kama ɗakin gaba ɗaya cinye. An sha kashe 'ya'yan mutane akan maganin sauro saboda uwar ba ta da kimtsi. Ai maganin sauro tun kafin yaro ya kwanta ake sawa, tun da la'asar a rufe ɗaki. Idan sun kwanta kake dake bar igiyar leko, maganin sauro yana yi da wuta, karki yadda.
Kuma yana haddasa gobara.
Yana haddasa gobara ba ɗaya ba ba biyu ba. Ba ku da kirki, ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya, halinku ne. Akwai abin da ba sai kin je makaranta an gaya miki ba wallahi. Yanzu da yawan ku idan an je gidajen ku, dutsen gugan ku da kuke goge hijabin ku yana falo, kuma kuna da ƙananan yara. Yaro zai zo ya soka, yaro duk inda ya ga soket bat ya kunna, bat ya kashe. Ko yaro ya ɗauki makami suna faɗa da abokinsa ya yanke shi da reza.
Ko ki ga uwa ta sai sabuwar reza ta ba wa yaro, sa a jakanka, in fensir ɗinka ya karye ka feƙe. Ba a yi, ba a yi. Zai ɗauki rezan ya yanki abokinsa a ɗaki, zai zo ya yanke hannunsa ma. Ku kula da hankalin 'ya'yanku, at-tarbiyatul aqliyya, duk abin da zai taɓa hankalin ɗanku kula. Rayukansu, duk abin da zai taɓa rayukansu ko ya sosa musu rai. Kar a sa wa yaro damuwa, kar a sa masa baƙin ciki, kar a ɓata masa rai. Ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku, kar ku sa musu fushi da ƙin junansu. Duk yaron da ya gane kin fi fifita wani a kan shi, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kin haɗa su faɗa, zai rinka jin haushin shi. Ga kissar Annabi Yusuf da 'yan uwansa, ba ma fa rashin adalcin uban yayi ba, amma ya nuna yana son Yusuf. Cewa suka yi inna abana lafi dalalin mubin. Annabi Yaqub ne fa, amma suka ce babanmu yana kan bata mu bayyaniya. Qur'ani ya kawo mana wannan ne dai ya nuna mana ashe idan iyaye ba sa adalci tsakanin 'ya'yansu, iyayen ba za su ga darajar ku ba, sannan kuma za ku haɗa su faɗa. Kuma duk yaron da aka gane an fi fifita shi a cikin 'ya'ya, wallahi tsanarsa ake a gida. So za ki treating yaran ki equally, daidai wa daida. Za ki tafi unguwa, yau kin tafi da wance, gobe da wance za ki tafi. Yau kin tafi da wani, da mazan da matan duk ɗaya ne a wajenki. Za ki ci abinci, zauna ki ci da 'ya'ya mazan da matan gaba ɗaya. Akwai wanda a cikin ku sai ta rinka koran 'ya'ya maza, ku tafi, ku tafi, ku tafi wajen babanku. Sai ta ja 'ya'ya mata. Shi ma kuma 'ya'ya matan suka zo, ku tafi, ku tafi, ku tafi wajen uwarku. Yawanci za ku ga namiji bai fiye kula da 'ya'yansa mata ba, bai damu da su ba. Yawanci tsakaninmu da 'ya'yanmu mata nesa nesa ne, amma 'ya'yanmu maza suna kusa da mu, wanda ba daidai ba ne. Ai ɗanka kam ɗanka ne ai, ba inda aka ce ka bambanta tsakaninsu. Da haka in ta girma ta zama budurwa, lokacin ta zo za ta zaɓi saurayi, wai sai lokacin uba zai zo ya ce to ko ku duk wanda za ki zaɓa sai kin zo kin gaya min. Ina, ai ka zubar da kanka tuntuni. Ai tun tana karamar yarinya kana ɗaukanta, tun tana wannan kuna tafiya da ita unguwa, tun tana kaza, tun tana budurwar ka ja ta jikinka, kai komai da ita. To duk wanda ya zo neman ta za ta ce baba wani fa ya zo yana mun magana, sai ka gina ta akai. Amma ka bari uwarta ta ɗauke gwamnatin. Yanzu abin da yake faruwa, binciken da muka yi, iyaye mata suke zaɓa wa 'ya'yansu mata mijin aure. Miji bai isa ba wallahi namiji. Kun san me yasa? Bai da alaka da yarinyar. In umra zai tafi sai ɗabi 'ya'yansa maza su tafi. In kasuwa ne da 'ya'yansa maza suke tafiya. Idan zai je yawon shaƙatawa da 'ya'yansa maza. In yawon sallah za a tafi da 'ya'yansa maza. In zai tafi masallaci da 'ya'yansa maza suke tafiya. Komi da 'ya'yansa maza. To ya za a idan ta girma ta zama budurwa, saurayi ya zo kuma ta nemi shawararka? Wallahi wurin uwarta za ta tafi ko wurin ƙawarta. Wannan yana cikin kurakuran da kuke haka. Ke ma ɗin ‘ya'yanki maza ba ki da alaƙa da su, ba ki hira da su, tunda maza ne. Ta haka in sun tashi neman matar da za su aura, sai su je su auro miki surika, su auro miki wacce za ta zo ta gana miki azaba. Kin haifi ɗan, amma kuma matar ɗanki ta fi ki more dukiyar ɗanki. Kin haifi ɗan, matarsa ita take juya shi ba uwarsa ba. Kin haifi ɗan, matarsa ita take raba zakkarsa. Kin haifi ɗan, matarsa ita take raba kujerun umra da na hajji da yake kawowa. Ke kina ina? Kina can a bayan gari ya zubar da ke. Ku gama wahala akan 'ya'yanku, amma matan 'ya'yanku sun fi ku cin moriyar 'ya'yanku. Ku kuka yi kuskure. Riƙe ɗanki kusa da ke, duk abin da za ki ce baba zo nan, zo ka ji ya za a yi ne. Umara zai tafi, ku tafi. Hajji zai je, biya min nima ina kusa da kai. Ya je ya kama hotel shi da matarsa, ke kuma ya kama miki naki. Eh dai muna tare. Zakka zai raba, ki turo sunan yan uwanki da dangin ki ce ga suka ba su. A in baki bashi list ɗin da zai ba wa yan uwanki da danginki ba, ai matarsa ta ba da list ɗin. Na ga kina taɓa tare, ba da ke nake ba.
Yaushe ya kamata a fara tarbiya? Yaushe ya kamata a fara tarbiya? Yara ƙanana kamar gini ne, ginin masallaci, ginin makaranta, ginin gida. Kalbinyatu as-saghiratu, albinyatu at-tahtiyya, asas, foundation. Yara kamar asasi ne, yara kamar foundation ne. Duk wanda zai gina gida, idan bai zuba kankare da rodi a ƙasan gidansa ba, wallahi gidan nan bai zai daɗe ba, zai kama tsatsagewa ya baje daga baya. Duk wacce ta haifi ɗanta ko ɗiyarta bata kula da ita tun tana suna ƙanana ba, ba mamaki a gansu a tasha suna shaye-shaye, ba mamaki a ga 'yarki ta zama kamar a kori kura, kowa hawanta yake yi. Tun ran gini ran zane. Wani ya zo ya tambayi wani malami, ya ce yaushe za a fara tarbiyya ne? Ya ce don yanzu na yi aure, matata tana da ciki, kowane lokaci za ta iya haihuwa, shi yasa na zo nake tambayan ka wai yaushe za a fara tarbiyya. Ya ce ai kama karayi. Ya ce har ka yi aure, har mataka ta yi ciki, wata 9 za ta haihu, yanzu za ka zo kana tambaya na yaushe za a yi tarbiyya? Ai ka yi latti. Ya ce malam, yaushe za a fara? Ya ce ai tun da za ka fara neman aure aka fara tarbiyya. Ya ce kamar yaya? Ya ce uwar da za ka aura wa 'ya'yanka, duk wanda i kuskure ya je ya auro uwa matacciyar uwa mara tarbiyya, to kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa wajen tarbiyyan 'ya'yansa. Don wallahi idan matarka bata taimake ka akan tarbiyyan 'ya'yanka ba, ba za ka iya cin nasara ba, sai ka yi da gaske. Za ka kora su masallaci, ta kunna musu fim. Iyi, ka ce su tafi islamiyya, ta ce a bacci suke ji, za su huta a gida. Ka tura 'yarka budurwa karatu, a ɗauke ta a tafi gidan biki da ita, ko a aiko a ce ai kanwar uwarta ta ɗauke ta. Haka kawai fa yanzu malam an yi hutu, wai sai wata kanwar uwa ko yar uwa sai ta zo ta ɗauki 'yarka budurwa, wai ta je mata hutu, wai za ta mata sati 2. Gaba ɗaya tarbiyyar da kai, in baka yi sa'a ba, na rantse da Allah a canza a rugurguje maka a wancan unguwar. Ita wannan kanwar uwan tana da 'ya'yanta maza balagaggu. Kana da garantin me zai faru? Ba hana zumunci ne ba, za ki je ki gaida kanwata, ki gaida yata, amma magana abu ya dule ya tsawo bata taso ba, dan ba da amincin tarbiyyarki, musamman yarinyar budurwar da ta tasa. Ba mamaki ta bi ƙawayenta a gidan su fita. Akwai kes ɗin da aka kama malam, ɗalibi na ne mai kemis, ya zo ya same ni yana cikin tashi hankali, ya ce malam, an kawo min zubar da ciki ne. Na ce kamar ya? Ya ce wallahi yarinya ce budurwa, innocent, mai tarbiyya, mai kirki, mai mutunci, an mata ciki, uwarta ta zo tana kuka, ta ce ita ko me ma a zubar. Na tambaye ta ya aka yi aka samu cikin nan, ta ƙi ta faɗa. Na ce ba zan zubar ba, dan in samu labari ne dama. Ta ce wallahi kuskure aka samu, wata yata ce tana garin kaza, za a yi aure biki, ta ce a turo masa su momi su bebi su zo su yi sati 2, za a yi biki, za a yi kaza kaza. Na tura su kafin na zo. Yaran yan mata yan sakandare, ta cika tana kan gabarta, aka tura ta gidan biki. 'Ya'yan gidan samarin gidan su suka lalata ta, 'ya'yan yar uwarta. Eh, ai malam, wannan jakar ta rashin tarbiyya cike take da abubuwa marasa daɗin ji. Da daddare an zo ana kallo, an yi taro, za a yi biki, za a yi kaza, za a yi aure, ana kallo, ana kallo. Da yake makiran yara ne, suka je suka siyo fura mai sanyi, suka sa mata maganin bacci. Fura, kin san 'yan mata akwai kwaɗayi. Suka kaɗa furan nan ta tsuma, aka ba wa yarinya ta sha ta ƙoshi. Kafin a gama kallo bacci ya ɗauke ta, ta ɓangare akan me kan kujera. Iyayen mata da mai gida ya zo sun shiga sun rufe, an basu suna kallo. Haka suka rungume ta, suka ɗauke ta, suka kai ta ɗaki, layi suka yi mata. Na daɗe ban ga abu na baƙin ciki irin wannan abun ba wallahi. A wannan saduwar sai da aka samu ciki. Bayan ta dawo ɗan lokaci bai daɗe ba, sai yarinya ta fara tsiyit tsiyit tsiyit. Ta ce uwa ta ce menene ne kina tsifte tsiften yawu ne kam? Sai ka ce mai ƙaramin ciki.
Ita ma bata sani ba. Ta ce kin san akwai matan da wato kamar mayu haka suke, ku yi haƙuri, da sun ga mace za su ce wannan tana da ciki. Akwai wanda Allah ya musu wannan, kuma daga tofe-tofen yawun yarinya ana ganewa tana da ciki. Wannan ta gigita ta ce yau na shiga uku. Allah da aka je aka gwada sai aka samu ga ɗan ƙaramin ciki nan. Ta ce yau ni kun na shiga uku, ina kika wannan bala'i? Yarinya kullun islamiyya, kullun makaranta, kullun gida. Da aka rutsa ta, ta ce ga abin da ya faru. Gidan bikin da aka kai ta nan aka je aka yaudare ta, aka ci amanarta. Ashe za a iya cin amanarki a gidan yarki ko gidan ƙanwarki. Wallahi ina gaya muku wannan ne ba don hana zumunci ba, ina gaya muku ne don ku kula. Ni ma fatawa aka kawo min, na ce ciki kan kakka zubar da shi, ka batta ta reni kayanta, eh, ta haife shi, ta yi naƙuda, ta yi numfashi, ta haife shi ba miji. Kwa yi bayanin aina ta samu ɗan. Nan gaba a daina, in an yi abin kunya anguwa a daina. Ya za ta yi? Bayan da za ta yi. Ina da kes ɗin da ƙanin mata yake neman 'ya'yanta 'yan mata. Ƙaninki saurayi, ƙaninki ai kin ga ba zai aure yake ba ko? 'Ya'yansa ne. To wallahi yanzu nema suke. Sai ƙaninki yaudari 'yarki budurwa, je ilalata miki, zuban miki da ita ya tafi. Me ba zumunci ba ne ya tafi din, ya daina kula ki ba shikenan ba? Za ku kashe shi ne? In shedan ya karanta masa karatun ba abin da ba zai yi ba. Ko kuka je kuka ɗauko maudu'i mai faɗi mai matsala a ciki, ni kaga ko rabi ma wallahi ban yi ba. To ya za a yi? Malamin ya ce kama kara tun daga neman matar da za ka aura ake fara tarbiyya. Ya ce kamar yaya? Ya ce sai ka tsaya ka darje ka neman wa 'ya'yanka uwa. Kin san me yake damun maza yau? Kyan yarinya, kwalisarta, kwalliyarta, kaza kaza ɗinta. Baya tunanin wannan matar idan na aure ta nan da shekara 10, 20 ita ce uwar 'ya'yana. Kar ka zo ka auri matar da 'ya'yanka za su yi maka Allah ya isa, me yasa ka aura musu wannan? Wani yaro ya zo yana cewa mama ina babana, ina babana? Mama tana shiru. Ina babana? Mama tana shiru. Ya girma. Yace ina garin babana, ina son jin gaida yan uwan babana, ina ganin babana, ina yayan babana. Mama baba da amsa. Ya kasa ganewa kuma ta kasa bashi ansa. Ina jiye miki tsoro hajiya, za ki zo ki tafka tsiyar da billahi azimu ba za ki iya bacci ba. Daga ƙarshe wani makoci ne ji labari ya ce kai ka daina wannan tambayar a gidanku kaji. Ya ce saboda me ba zan tambayi ubana ba? Ya ce to baka da uba. Me ya faru? Kashe shi aka yi? Ya ce uwarka ne wasa ta yi lokacin tana yarinya, ta yi wasanni, abokiyarmu ne, sa'armu ne, tare muka yi yarinta da ita, ta ba da kanta, maza sun yi ta abin nan, ta nan aka same ka. Wannan da ta aura a nan ba ubanka ba ne, amma shi ma bai sani ba, wani abu aka gaya masa daban, aka ce ubanka kaza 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 kaza, amma ba babanka ba ne, baka da uba. Yaro lafiyayye, yaro mai nutsuwa, yaro mai addini, yaro mai waye cuce shi? Uwarsa. Ki bi hankali. Abinda na faɗan daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓan harshe ina neman Allah ya yafe min. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku fahimci abin da muke faɗa, Allah ya sa ku kula da 'ya'yanku. Sai wata haɗuwa insha Allah sai mu ƙarasa. Wa bi hadzal.